Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel na mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku ne yanda za ka je ka sai cryptocurrency kuma ka siyar. Yan uwa, shin ka san da cewa za ka iya cin riban ₦10,000 a harkar cryptocurrency a cikin minti 2? So idan kana so ka san yadda za ka je ka sai cryptocurrency ko kuma ka siyar, to ka kasance da mutum daga farkon bidiyon na ƙarshen shi. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, harkar cryptocurrency ba ƙaramar harka bace, harka ce za ka iya cin dubunnan nerori a cikin lokaci kaɗan. Yan uwa, shi sa muka ce insha Allah yau za mu je mu nuna muku yadda za ka sai cryptocurrency na Bitcoin kuma ka siyar har ka ci riba. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bara mu je kai tsaye ga aikin mu. Amma dan uwa, ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel, ka manta danna mana alamar subscribing da like idan a wannan bidiyon idan ya burge ka, domin hakan ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku zafafan bidiyo kalan wa'annan. Bara mu je kai tsaye ga aikin mu ba tare da ɓata muku lokaci ba. So dan uwa, kamar yadda kake gani, ga fuskan wayan mu na buɗe. Za mu je mu shiga cikin Play Store sai mu nuna muku wannan babban kasuwa da zaka je ka sai coins na cryptocurrency kuma ka sayar a ciki. So gashi nan, bara mu je mu shiga cikin Play Store ɗin mu na wayan mu. So ga Play Store ɗin mu nan ta buɗe. So zaran Play Store ɗin mu ta buɗe, zaka je ka yi search ɗin Roqqu. Roqqu babban application ne, ko kuma in ce muku babban kasuwa ce wanda zaka je kai sayayya ka sayar. Ga ta nan, Roqqu buy and sell crypto. So gashi na, kun ga ma sunan ta kenan. So ga ta idan muka duba kuka ga wannan kasuwan ba karamar kasuwa bace ta harkar cryptocurrency, musamman ma ka danna cikin ta gani, za ga babbar kasuwa ce wanda za ka iya samun dubunnan kuɗaɗe kana zaune a cikin ɗaki ba tare da ka sha wahala ba. Kafin za ku ga mutane 100,000 sun yi download ɗinta. Gashi nan nauyin ta gabaki ɗaya bai da nauyi, 12 MB ne. Gashi mutane 3,000 sun yi shari'a kanta. Gashi da kan ɗan shekara 3 zai iya ɗauko wannan application ɗin domin ya kasuwanci shi. So mu yanzu mun riga mun yi download ɗinta, kai tsaye bara mu je mu shiga cikin application ɗin mu kamar yadda kuke gani. So ga application ɗin mu nan zai buɗe mana, ko kuma mu ce muku ga kasuwar mu nan za ta buɗe mana. So zaran ya buɗe maka haka, da gashi nan ya rubuta "Get started" a ƙasa, sai ka danna "Get started". So da zaran ya danna ma "Get started", gashi nan da ƙasa inda aka sa "Sign up", zaka zo ka danna kan "Sign up". So idan ka danna "Sign up", gashi nan zaka ga first name, ga last name, nan sai ka sa email address ɗinka, sai ka sa phone number, sannan sai ka create ɗin password ɗin da kake so ka yi amfani da shi a cikin wannan kasuwan ta Roqqu. So idan ka gama yin haka, ko sai ka zo ka danna "Sign up for an account" ɗin nan, zaka create na account kenan. So mu yanzu mun riga mun create na account ɗin mu, kai tsaye za mu koma da ƙasa, sai mu zo mu danna "Login". So zaran mun danna "Login", zai ce mu rubuta email ɗin mu da password ɗin mu a nan wajen. So kai ma za ka rubuta email ɗinka ne idan ka buɗe, amma idan baka buɗe ba, sai ka fara zuwa ka je ka yi create na account. So mu yanzu gashi mun rubuta email ɗin mu, sai mu rubuta password. So gashi nan mun rubuta password ɗin mu kamar yadda kuke, sai mu danna "Sign in your account". So gashi nan mu dan jira ya buɗe mana. So gashi nan cikin account mu ya buɗe mana. Kai ma da farko haka cikin account ka zai buɗe ma. So zaran cikin account ka ya buɗe ma, za ga nan gashi nan babban kasuwa ne, ga Bitcoin nan, su Ethereum, su Tron, su coins, ga su nan kala kala ya gani a ciki. So dan uwa, idan ka zo daga nan ƙasa, za ga price ɗin Bitcoin nan kamar yadda kuke gani. Ga price ɗin Bitcoin na yanzu yana miliyan 6 ne da dubu ɗari huɗu da talatin da wani abu. So ma kamar yadda kuke ganin wannan Bitcoin ɗin, a 2009 ana sayar da Bitcoin, idan kana da naira 120, a lokacin dala ɗaya tana ₦170 kai, za a baka Bitcoin guda 1,250. So gashi nan kuma kuna ganin price ɗin nan, price ɗin Bitcoin kenan a yau. A yau Bitcoin yana miliyan 1,430,000. Wannan price ɗin da muke gani a cikin shekara 10 kenan. Shi yasa muke ƙara ba ma yan uwa shawara ka dinga siyan Bitcoin wanda ka je ka duba shi ga yana cikin Coin Market Cap da duk sauran wasu kasuwanni na coins, ka dinga siya kana ji, domin in Allah ya yarda harkan cryptocurrency zuwa da shekara 5 harka ce babba wanda idan baka sani ba, ko ka tafi da harkar nan ko baka tafi ba, dole ita harkar nan sai ta zo ta tafi da kai, kuma a lokacin da kai ka riga ka makara. Shi yasa muka ce in Allah ya za mu ga wani abu ko yanda za ka yi kasuwancin nan a cikin wayar ka ba tare da ka bata lokaci ba. So kuna ganin ga price ɗin Bitcoin na yanzu. So idan zaka sai coins, kun ga gashi nan mu yanzu a cikin account mu, gashi nan deposit, buy and sell, withdraw, gashi kuna ganin komai zero. So kawai zaka zo daga nan sama, zaka zo ka danna inda aka rubuta deposit ɗin nan, sai ka danna deposit. So gashi nan zai tambaye ka nawa za ka yi deposit a cikin wallet ɗinka. Nan tamkar bankin ka ne, tamkar yanzu za ka yi cikin kuɗi a cikin bankin ka, haka za ka yi nan. So sai ka danna nan, gashi nan naira ɗin nan za ka danna. So mu yanzu gashi nan za mu sa 5,000 ne, za mu sa 5,000 ne wanda za mu yi deposit. Gashi nan "Proceed with deposit", za ka danna shi. Da zaran ka danna shi, gashi nan zai wani maka deposit, ga kuɗin nan, ga komai nan, ba wani charges. Idan za ka deposit, sai ka danna process. So zaran ka danna process, zai nuna maka bank transfer, gashi nan kuma ƙasa debit card. So mu yanzu ba za mu ba transfer za mu bisu ba, za mu je mu sa card number mu ne sai su cire kuɗin su. So sai ka danna debit card. So zaran ka danna debit card, gashi nan zai nuna maka sa card number ɗinka, expiring date, nan kuma CVV ɗin za ka sa lambobin nan guda uku, sai ka sa PIN ɗinka na ATM. So mu yanzu ba za mu rubuta namu.
So gashi nan mun sa card number ɗinmu da expiring date da wannan number wanda ake cewa CVV ɗin nan, nambobin nan guda uku na bayan card ɗinka. Sannan kuma gashi mun sa PIN ɗinmu da ATM. So zaran ka sa, ka tabbatar komai da ka sa yayi ready, sai ka zo daga nan ƙasa ga akwai nan da aka danna pay, sai ka danna pay. So zaran ka danna pay nan, zaka dan jira kaɗan. Gashi ne yana mana, gashi na sa mana "Please wait". Za mu dan jira shi kaɗan. So gashi nan inda suka sa mana "Enter OTP". OTP ɗin nan wasu nambobi ne wanda za a turo ma ta bankin ka da shaidan cewa za a cire ma kuɗi ta cikin account ɗinka. Shin ka yadda? Idan ka yadda, sai ka rubuta OTP nan. So mu yanzu an riga sun riga sun turo mana OTP ɗin mu cikin account mu. Gashi nan, bara mu rubuta kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun rubuta OTP ɗin mu da suka turo mana, sai ka danna process. So za ka ɗan jira shi ya gama kaɗan. So gashi nan sun cire kuɗin mu. Gashi nan ya ce man "Transaction complete". So gashi nan kun ga sun mana deposit confirm. Gashi nan sun turo mana 5000, sun mana notification. Mu duba za mu ga kuɗin mu. To kun ga gashi nan, wannan hanya ce da ka fara deposit first kenan kafin ma ka je ka sai coins. So zaran ka ga akwai, sai ka danna close, sai ka danna continue. So zaran ka danna continue, yanzu nan wajen da aka rubuta your balance nan, idan ka ɗan yi refresh shi ka jawo kaɗan, za ga 5,000 a wajen. Gashi nan mun ɗan yi refresh shi, za mu ɗan jira kaɗan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ga 5,000 nan ta sauka, ga inda aka rubuta your balance. To nan 5,000 ne. Wannan 5,000 ɗin da kake gani tamkar kuɗin ka ne a cikin bankin ka. Nan ba wani coins ka siya ba. Zaka iya mayar da ita cikin bankin ka. Ga withdraw nan, ka danna, za ta koma bankin ka. Zaka zaɓa ga withdraw nan, withdraw to bank account. Zaka iya mayar da ita cikin bankin ka direct. Ga kuma zaka iya siyan kati a ciki. Gashi nan airtime, zaka iya siyan kati a ciki. Sannan kuma gashi nan buy data. Gashi nan kuma zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka iya biyan na TV, komai da komai zaka iya yi ta nan, tamkar kuɗin ka ne yake cikin bankin ka. So mu yanzu duk bayan zamu yi sai mu back.